Dalla saurara min da Allah. Ki sani daga yau kar ki ƙara zuwa jikin wannan kamfanin, kar ki ƙara zuwa. Kuma ba na son ki. Ba na oh. Wato har bibiya ta ma kike yi ko? Kina zuwa ki ga a waccan tana so na wannan ba, to babu ruwanki. Ni din ne ni nake santa, ke ba na son ki. Da haka fice ki ban waje. Wa ba za ki tafi ba ne?
Allah na gode ma.
Wai Umma na kasa gane kai. Sai fara'a kike yi.
To ni ko ya za a yau ka kasa gane kaina ɗan nan albishirinka.
To, Umma ta Hausa a goro.
Fari don kwalele.
Da an baki Ibrahim kakana gaba ɗaya mana.
Yau me zan yi da shi? Kana ji na? Nan da sati ɗaya. Da yardar Allah za a ɗaura aure. Shi ya sa farin ciki ya mamaye ni.
Kuma za a ɗaura aure na. Ɗaura aure na dawa kuma.
A'a, kai ma ka san da wacce kake so wacce nake so. Ni da mu wacce yar ba kaunarta nake ba.
Ba da Allah fa Umma.
Allah wallahi. Kai kai ka kwalla ne.
To menene Umma? Ka wala Umma nake ba baturiya ba.
Ya ni ba baturiya ba ce.
I love you, Umma.
Baturiya ƴar iska kana ji na? Alhaji ya mutu, kura ta mutu mun huta. Gidan Alhaji dan kareren nan wanda yake ji da shi. Can zaka je ka shiga da matar. Jibgegiyar motar nan ta Alhaji ita zaka haye. Kana ji na? Kuɗinsa shi zaka ɗauka kai wadaƙa. Kayansa wanda ya bari wanda kake so ka shiga ka zaɓi wanda ranka ya maka sa. Kai kaɗai ne ɗanmu, kai zaka fanta ma ya mutu Allah ya bamu.
Wai dama abin haka yake gaba ɗaya komai na Alhaji na ne?
Ai komai na Alhaji naka ne, na sallama maka. Sai me?
Shikenan dama haka ake mutuwan nan.
Auda sai ka ce gwara a daɗa?
Ayi mana, amma aike ta fita ce kina nan.
A to.
Kai.
Rana ya yanzu ka zama ango. Za mu sha biki. Abin da nake ta addu'a Allah ya kawo shi.
Alhamdulillah.
Allah ya sa albarka.
Alƙur'an da dai ina dan tunanin baban yanzu ma har na daina.
Yau ba dole ga dama suka riga suka mutu suka bar dukiyar ai manta ake da su. Sai mai imani ne in ya sallah ake tuna ake masa
Baba an daɗe ana bin hanya daji da dungu ana neman kuɗi kuma yanzu ya zama na Allah ya ji kanka baba.
Amin.
A sarki su baba manya. Yanzu ana can an zama yan firamare.
Da firamare a ina?
A lahira.
A wuta ko aljanna?
A aljanna dai to. Ya ban mun dukiya.
To, Allah shi ya sani. Kin ga Hajiya, ni fa yanzu ba wata magana tsakanina da ke. Kawai ku ba wata batun sa rana. Ai ni an riga da an sa wa ɗana rana. Wallahi ke kike shashancin ki. Kaya kuma za mu zo mu karɓi kayan mu. Yan eh za mu zo mu karɓa sai me? Ni ban ce ma ki kawo ba. Yanda muka kawo haka za mu zo mu karɓa. Biki kuma ko ku zo ko kar Allah sa ku zo za a yi biki. Sai me? A'a, to an ce ba a so, ba a son ƴar taki ba a so sai me? Ni ba na son rashin zuciya. A'a, wallahi na san da wacce nake da ke nake magana kanwa Alhaji. To yayan naki ma yaye da ni. Ya buga ya banni. Ai ni nan gani nan bari sadakin agalawa. Da Allah gafara can an gama da ku aikin banza ba a so. Allah ji kan Alhaji da rahama. Yanzu dabaransa ake wannan abun. Alhaji ya mutu daman ya dage sai an yi auren na ashe bayansa za a yi auren nan da nake so. Kuma fa gashi ya ban mana dukiya.
Eh, mutum baki sadan ido ina za ki kai shi? Daga ganin wannan ke kin san ba za a yi abin arziki.
Dan Allah ƙawata ba ki ga inda na rame na wani baki ba.
To ai ba ma ku yi macin ba. Kin ga in ba zai yiwu ba ki gudu.
Guduwa kuma?
Ki bar gida mana. A to san shi kike yi.
A ni wallahi ba na
san. In dai ba za ki iya guduwa ba ƙaunar shi.
Ai bari ki ji idan na gudu ban kyauta wa iyayena ba. Abin da nake tunani kenan. Kawai ni dai na fi so ki bani shawara abin da zan mai ya ji ya tsane ni ya daina so na kwata kwata bana ƙauna.
Ki dan yi bulaguro mana dan sati ɗaya wata ɗaya kina dawowa za a ce ai ta tafi yawo. Ta tafi yawon duniya ta zama 'yar iska. Dan sati ɗaya kika yi baki a gidanku shikenan ta je bariki ta dawo. Shi kuma ba zai aure ki ba.
Ina zan je na?
Ko Ko kawai in kin shirya wannan ki gaya mu. Me za a yi? Wani Usman.
Ƙawata, zancen tafiya bai taso ba. Ni zancen in bar gidanmu bai taso ba saboda ni gaskiya ina tausayin mahaifiya.
To da wannan dan wannan kina da ɗan kyan kai.
Don haka ki bani kawai shawara abin da zan mai yaji ya.
Kin.
Tunda kin ga mamanmu ta takura mun wai dole dole shi zan aura ba wani bayan shi. Wallahi duk duniya na tsane shi, ba na ƙaunar mutumin nan, ba na san shi.
Kwantar da hankalinki, kwantar da ba dai kina da ni ba. Kin kuma kawo mun kukanki, za mu yi maganin shi. Ɗan naci
Shi yasa kullum nake ƙara ƙaunar ki. Zo mu shiga.
Wallahi ya bigi maganin shi. Amma fa yarinyar nan tare na mun wayo. Shi kuma fiyau fiyau ne. Ba laifin kowa ba ne, shi laifin Usman ɗin ne. Ni ne na rasa. Na rantse da Allah ko ta halin kaka ko da rai ko da mutuwa wallahi sai na raba shi. Wannan ma ai renin wayo. Ni ne na yau da ba za a so ni ba, aikin banza aikin wani.
Me? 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 Me ka kira?
Usman, dan girma Allah ka yi haƙuri. Ko don alaƙar da take tsakaninmu ya kamata ka duba abin nan. Ni fa 'yar uwarka ce. Kuma iyayenmu suna so su kulla alaƙa mai ƙarfi tsakanina da kai. Me yasa kake so ka ba su kunya? Bayan ka san ina son ka. Matsala ya kamata ta faro daga ni ne wajen nuna rashin son ka. Amma ni yanzu na nuna ina son ka. Amma Usman, kai baka so na. Usman, ka duba fa. Ka je wani guri ana wulaƙanta ka, ba a ƙaunar ka. Ni na nuna ina son ka, amma hakan bai maka ba. Kar ka manta, duk lalacewar masoyinka ya fi maƙiyinka. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ina son ka, kuma zan iya zama da kai a kowane hali.
Kin gama? Kin gama? Na ce kin gama? Wai yaushe na kai miki aibin gayyata ne? Eh?
Ko baka gayyace ni ba ka san.
Dalla saurara min da Allah. Ki sani daga yau. Kar ki ƙara zuwa jikin wannan kamfanin. Kar ki ƙara zuwa. Kuma ba na son ki. Ba na oh. Wato har bibiya ta ma kike yi ko? Kina zuwa ki ga a waccan tana so na, wannan ba to babu ruwanki. Ni din ne ni nake santa, ke ba na son ki. Da haka fice kiwon waje. Wa ba za ki tafi ba ne? Ana tafa nokai nokai sai ka ce rawa. Farakal da ke abu yau in kina gidana, gobe kina wajen ayyukan likita. To ba zai yi. Kyale ni da bakata. Duk wulakancin da za ta yi min na san wataran zan aure ta. Na ga tunda na zo nake kai miki su. Ni ba kiran sallah ba, ballan na ki ce kina ji. Amma kin mun shi. Dan ina kwanan ma ko ina wuni ne? Ma tunda ni na zo ni ya kamata in yi. Hajiya Sa'adatu, ina yini? Sa'adatu, ko na yi miki wani laifi ne?
Ya kamata ma a ce ko da wani ne ya miki laifi a cikin gidan nan ko a wani wuri, idan kika fito kika zo wajen masoyinki, ki saki fuskarki. Zai iya yiwuwa hirar da na zo mi da ke ma ki manta da an ɓata miki rai. Sa'adatu, kin yi min shiru. Ko na miki laifi ne? Sa'adatu, ni dai ba gidan rediyo ba ne, ba kuma sifikan masallaci ba ce, ballantana a ce a koda yaushe za a iya jin tana magana ita kaɗai. Sa'adatu, na yi miki laifi? Sa'adatu!
Wai kai dan Allah dan Annabi wani irin mutum ne? Ba ina jin ka ba, za ka ci gaba da surutun ka ai.
Ok, kina jina kika yi min shiru? Wani sabon wulakancin ne? Eh? To wallahi idan kika kare min irin wannan, sai na tattaka ki a wurin nan.
Duka.
Eh, duka, ko ba za ki da ku ba.
Kai har ka isa ba ka ce zaka dake ni? Ai baka riga da ka aure ni ba tukunna. Ka bari idan ka aure ni shine kake da ikon duka na, amma ban da yanzu.
Ke? Na yarinya ko auren ta zai yi. Kaga yanzu na jawo kaina abun faɗa. Idan da ba ta da abun faɗa a gidan, yanzu za ta iya zuwa ta ce na ce zan dake ta. To na fasa, ba dukan ki zan ba. Wani abu ne ya ja haka ba, soyayyar da nake miki ne wallahi. Amma fa kai abin da ta yi min fa, ko uwarki ce ta yi min, billahi lazi sai na tattaka ta. Ballanta naki. Amma ana son ki.
To, Usman, ko da yaushe cikin damuwa. Kai da ya kamata a ce yanzu kana soyayya ya kasance a riƙa ganin ka cikin farin ciki da annashuwa. Amma ko da yaushe kai dai cikin damuwa, cikin damuwa saboda rashin haƙurinka, don wallahi na san baka da haƙuri. Ba zai wa yarinya karama kamar ai ta mace a hankali ake binta. Eh, musamman ma ita wannan da take da ƙananan shekaru. Ba kai baka girme ta ba. Amma komai aka yi kuya abu yake sai kai fushi, sai kai fushi. Ta yaya za ka san halinta to? Haka za a yi auren? Ba ka da wata matsala in ba wannan ba.
To yanzu da ka zo kana ta min wannan surutun, wa ya gaya maka wata ce ta sani fushi?
To, me matsalar ka? Kai ba matsalar kuɗi ba, ba matsalar wajen aiki ba. Eh? Tunda ni tare nake da kai. Me kuma matsalar ka wanda ya wuce wannan?
To haka ne. Shawon ka ya kama kurciya. Yau na yi wani abu da ban ji daɗinsa ba.
To.
Ka san da yarinyar nan ina son ta.
Eh.
To na je gidansu. Ta fito. Na yi ta mata magana. Na samu minti 5 fa ne mata magana. Amma yarinyar nan ko kallo na ba ta yi ba. Sai da na fusata dai na ce zan tattaka ta a ƙofar gidansu.
A gidan nasu?
A gidan nasu. To ni duk ba wannan ba. Ina gaya mata haka ta shige cikin gida. Da a gidansu ba ni da abun da za a ce ni na yi. To yanzu kuma ina da shi, dan za ta je ta gaya baba.
Gaskiya.
Tana gaya mahaifiyarta, kaga sun samu abun faɗa.
Gaskiya ne. To me yasa da ta fito baka tambaye ta ko wani abu ne yasa ranta ya ɓaci ba? Ko a gidan ko kuma a'a wani lokaci ne ka yi mata laifi ko a waya ko a wani abu.
Na ce ma minti 5 ne mata magana, babu tambayar da ban mata ba. Hasali ma fa da ta fito ko kallo na bata yi ba, ni na durƙusa na gaishe ta.
To, ni ai tunani na saboda gaskiya kana da rashin haƙuri. Ba ka da haƙuri ko kaɗan, ni na san ka.
To gaskiya dai yau na yi rashin haƙuri. Shi isa na ce bara ka gani in taso, da ban ganka a nan ba, wallahi wajen aikin ku zan shiga.
To.
Kaga dai ba zuwa nake ba, amma danna kai zan yi. Dan kai kaɗai ne. Kai kaɗai ne zaka iya warware min wannan matsala. Dan na san ka da zance inda ka san kwankwaso.
Gaskiya ne.
Billahi lazi.
To ka sa abin da za a yi yanzu idan muka rabu da kai daga nan.
Eh.
Gidan nasu zan je. Zan je in sallama da ita. Ni na san ta yadda zan bullo mata.
Ta manyan malamai suka ce fakat Ta ƙare.
Yawwa. Abin da za mu yi kenan. Yanzu bari in je in tashi in je gidan nasu.
Dan Allah ka taimaka.
A ba matsala.
Ni ba babu inda zan je.
Daga nan na gaya ma.
Ina nan.
Kawai bari kawai in je.
Yawwa.
Shikenan, bari in ji.
Ina
Sai mun haɗu, yawwa. Za mu yi waya.
A'a, inda kare biyo ta nan. Yawwa. Amma yarinyar nan ta ce min ta yi wannan kai ina aba.